Inda makusantan wani fitaccen malamin addinin Musulunci a garin Guru a cikin jihar Yobe, Najeriya, da ake zargin wani soja ya harbe a ƙarshen mako, sun ce ba za su taɓa yafe kisan da aka yi wa Sheikh Goni Aisami ba. A yau ne ake gudanar da addu'o'in sadaka uku bayan wani soja ya kashe malamin a lokacin da malamin ke rage masa hanya a cikin motarsa a ranar Juma'a da daddare. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe, wadda ta tabbatar da kama sojoji biyu bisa zargin su da hannu a lamarin, ta ce tana ci gaba da bincike. Alaramma Alhaji Gana ɗan uwa ne ga marigayi Sheikh Goni Aisami, ya kuma yi wa Muktar Adamu Bawa bayani kan halin da suke ciki.
Hali dai yanzu da yana cikin dai hali dai na hankali dai mutane ya tashi, saboda jimamin mutum ne mai mutane kuma mai kula da mutane, mai ɗaukar nauyukan mutane, da kuma mu a matsayin mu kaman na 'yan uwa muna nan dai muna haƙuri da abin da ya faru, tunda Allah haka Allah ya kaddara, kuma shi dan uwanmu yayi shahada. Malami ne na addini, yana kantar da addini, kuma yana da mu'amala mai kyau da mutane. Duk lokacin da zaka zo gida da yana gari, in ka zo gida zaka same a falansa ba a rasa mutane a ciki. Mutum ne mai taimakon mutane kuma yana karantar da mutane addini.
To gashi ka ce kai kani ne, ya ka ji da labarin rasuwarsa?
Eh to, labari yadda muka ji dai, mu dai kan sai dai mu gode ma Allah subhanahu wataala, tunda haka Allah ya kaddara mana. Amma kuma dole hankalinmu ya tashi saboda irin kisa da aka masa, kisa ne na gilla.
An ce harbi ne har kuma ba ɗaya ba.
Eh, harbi ne, harbi ne, kusan harbi wajen uku a jikin shi.
Yaya batun iyali, wani hali iyalinsa suka shiga bayan wannan al'amari?
Iyalinsa dai suna cikin damuwa ƙwarai da gaske tunda wannan abin ya faru. Yana da mata biyu, yana da yara kusan 13.
Ko zuwa yanzu akwai wanda sun zo muku haka kila daga ɓangaren hukuma haka su taya ku ta'aziyya?
Kaman kwamishina da sauransu sun zo, sannan kuma kwamishina ya nuna cewa akwai wakilai na gwamnati za su zo su.
Wannan gwamnatin jiha ne haka?
Eh, na jiha, eh, sai kuma Senate President wanda shi ma yanzu haka ya turo tawagarsa su sun yi ta'aziyya.
Amma daga su wajen jami'an tsaro haka ko kun ji daga gare su?
A jami'an tsaro ba wani wanda ya zo mana ta'aziyya jami'an tsaro dai a yanzu. Yawwa, sai dai akwai area command da jiya suka aka turo commissioner police ya turo su akan zo su ɗauki hoto, kuma har wajen jana'iza har makabata da su aka tafi wannan 'yan sanda.
To ku daga wajen ku ana cewa ga waɗanda ake zargi da aikata wannan kisa, me kuke cewa game da al'amarin?
To mu dai alamu dai mu dai a ɓangaren mu dai wanda suke wannan abu dai, mu dai a family dai gaskiya mu ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba kan abin da aka yi mana. Babu maganar yafiya.
Wato kamar kuna son a bi kadin abin da aka yi wa shi malam.
Yawwa, dole a bi kadu, a gwamnati ta bi kadu akan abin da aka yi mana, saboda kisa ne aka yi na gilla. Saboda haka mu ba za mu yafe ba.
Eh, amma takamaimai me kuke so a yi?
Eh to, da wanda suke da alhaki akan abin ya kamata su biya diya na kashe dan uwanmu da aka yi. Yawwa, tunda an ce jami'an tsaro ne suka yi wannan abu, to kaga dole gwamnati ta kula, ta sa ido, ta yi binciken da ya kamata, kuma a biya haƙƙin na diya na kashe dan uwanmu da aka yi. Saboda yana da yara, yana da mata, yana da baya, kuma an bar su.
Su 'yan sanda ba su yi muku ƙarin bayani ba duk da sun yi kame haka su ce ko ga matakin da ake ciki na bincike?
Eh, binciken su yake ce sun kama mutanen, mun je sun ce suna na hannun su mutanen a jaji maji kenan, su mutanen guda biyu sun ce, amma sun tura signal zuwa Damaturu, za a tafi da su zuwa Damaturu. Yawwa, to kuma yana je daga baya an ce an tafi da su Damaturu.
To amma ya kuka ji waɗanda ake zargi ana cewa jami'an tsaro na sojoji waɗanda su ne suke da alhakin kare rayukan al'umma, amma kuma shi malam ana zargin a hannunsu wannan abu ya kasance?
To shi ne yanayin taɓarɓarewar al'amari ne ya kawo haka. Tunda mutum da zai zo ya kare ran mutum kuma shi zai zo ya kashe mutum. Saboda yana ga yana da makamai zai abin da ya ga dama.
Alaramma Alhaji Gana kenan, ɗan uwa ga marigayi Sheikh Goni Aisami da ake zargin wasu sojoji da kashe sa.
Yanzu ku diba babban malamin Shaggwani, abin da ya faru gare shi daga Kano zuwa Yobe a garin Gashawa. Wasu 'yan ta'adda sun yi mai ta'addanci, kuma bincike ya nuna 'yan ta'addan nan daga cikin sojojin Najeriya suke. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Wannan abin gaban za zai tahiya, saboda yanzu arewa bamu da wani wakili wanda ka iya wakiltar mu. Duk wani sanata da kun ka gani, duk wani dan majalisa kai ne yaka wakilta. Haka dai ko ba haka ba? Ina sarakunan mu yanzu? Don Allah, ina ƙungiyoyin da suke magana a madadin addinin musulunci? Ina JNI? Ina NACOMYO? Ina Young Muslim? Ina ƙungiyoyin kare hakkin bil adam? Yanzu jinin wannan bawan Allah ya tahi ga banza. Ku diba ho, soja na ya rage ma hanya, kuma soja cikin sojojin Najeriya.
Don Allah, wannan zalunci ya kai zalunci ko bai kai ba? An kashe shi, shikenan, an kashe banza. Saboda mu arewacin Najeriya bamu da murya guda. Saboda mi? Kwaɗai, hubbu duniya wa karahiyatul maut, sun duniya da kyamar mutuwa. Duk wanda zai magana, da an bashi yan kuɗi ya bar magana. Duk wanda ka gudun a zo a kashe shi ya bar magana. An kashe Malam Jafar, an kashe Malam Auwal Albani, haka aka bin malaman addini ana kashe su kashin gila. Kuma in an kace ku ɗauki mataki ku kare kanku, sai wasu su zo su yi muku gugunniyar banza, za a yi kaza. Don Allah ka faɗa min yadda ta'addanci zai karewa Najeriya. Yanzu ka ba Bello Turji takarda da biro ka ce ya rubuta mutanen da ya kashe, wallahi bai iya rubuta su, saboda adadin su shi kai shi bai san adadin su ba. Wai shi kenan yanzu wai gwamnatin Zamfara, ai Bello Turji yaron gume zaman lahiya yayi kaza. Ku ce dama yaron kuna mahita ta kuka bi dan mai hankalin mu ya ɗauki wani wuri, kun bashi mahita. Wallahi insha Allah Allah ba zai ƙyale ku ba. Wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Kar ku yi tsammanin Allah ya rabkana daga abin da azzalumai suke aikatawa. Allah yana yi musu jinkiri na. Allah, waɗannan azzaluman da sun ka zalunce mu, ya Allah ka kare su, ya Allah ka kare su inda ba su tsammani. Nan ma Sakkwato ga turu zambirni nan, duk wanda mun kama sai ya dawo APC. Suna nan, duk zamu zo kansu. Da an mace mutum ya yi ta'addanci, mu mun yi da'awa, mun ce muna da record na wasu 'yan siyasa waɗanda 'yan ta'addana. Da an mace mutum yadda asiri ne zai tonuwa, sai ya faɗa APC. Da ya faɗa APC shikenan, da kayi magana sai a ce do Allah a ban magana nan, ba mu garin magana nan, a jefa mu sama. Saboda haka ya kamata ku sani, arewacin Najeriya yanzu shugaban ƙasa wallahi bai damu da arewacin Najeriya ba. Na sha faɗa muku, ya hi damuwa da shanu ne sama da mutanen arewacin Najeriya, don yadda yake kula da shanu ne. Yanzu ku kula, wannan shaggwani yanzu ya don Allah kashin da an kai mai, da wani malamin Kirista na an ka samu ya bi hanya, an ka samu wani soja musulmi ya kashe shi, da yanzu har rum an ji wannan maganar. Haka ne ko ba haka ba? Ya Allah ka kare muna miyagun 'yan siyasa. Ya Allah ka isan muna gare su. Ya Allah ka isan muna gare su. Allah, waɗannan da sun ka kulla muna makirci da ta'addanci, Allah ka san su duk inda suke. Allah ka kare su, Allah ka kare su, Allah ka kare su. Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, wannan guguwa ta siyasa da attahe, Allah duk wanda alkhairi Allah ka zaɓan muna shi. Allah, duk wanda ka san alkhairi na gare mu da addinin mu da al'ummar mu, Allah ka bashi. Allah, duk wanda ka san ba alkhairi na ba, ko ina yake, Allah ka kare shi. Allah ka kai muna shi ma 2023. Allah, ka hin 2023, Allah ka kare muna shi ya zama tarihi. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.